Wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara.
Assalamu alaikum, mai shago. A san mata. Malam, nawa ta haɗa wannan?
Malam, ga kuɗi.
An biya maki.
‘Yan mata, ‘yan mata.
Dalla malam, dakata, ni ba soyayya ba ce.
Kaman babana ne da yake da kuɗin nan, sai ina son yarinya sai ba ta so na.
Ana yin. Uwar gida! Uwar gida!
Wutar kara ba ta kwana, kowa ya ce maka ta kwana, shi ma kan bai barci ba.
Yawwa. Kai! Na sha rana. Ana rana. Mutane da ganganci suke.
Wallahi. Ai tun ɗazu nake ta zaman jiran ka, ina ta zaman jiran ka tun ɗazu na haɗa wuta. Ina so in ɗora abinci kuma baka dawo ba.
A'a. To shi yanzu sai na dawo ne sannan za a ɗora abincin nan? Ai ya kamata a ɗora.
To mai gida, babu kuɗin na jiya ma baka biya ba, kuma bashi na karɓo.
To su masu bashin ya za a yi saboda Allah? Su sun san halin yau da kullum, sai su yi haƙuri su bar mana hakan nan ai.
To ai sai ka je ka ɗibo mai gida, kila tun da naka ne, ni ba zan iya komawa ba. Kwana 3 kullum bashin cefane nake karɓowa ba ka biya. Yau kuma in ƙara komawa in je in ce su bani, ba zan koma ba mai gida gaskiya. Ka je ka fita kawai ka nemo min abinci ka kawo ni girka. Yau.
Ah, rayuwar duniya dai ina tunanin ba wanda bai san halin yau da kullum ba.
Wallahi sanin halin yau da kullum din ma shi ya kawo mu haka.
To ni dai ba ni da arzikin da zan yi sana'an nan, da da arzikin da zan yi sana'an nan sai in yi ƙoƙari in yi. To babu yanda zan yi.
To ga shawara mai gida.
Mene shawaran ki?
Ni da in tsaya mai ta wannan chapter da kai ko da yaushe kullum sai an ci mu akan kuɗin cefane. Abun kunya ne, makota suna jin mu. Kawai ni zan fara ɗora maka sana'a ne ka fita da shi kana zagayawa kai talla mu samu na abinci.
Ai, ai, gaskiya wata mace ma an ta ga fara ga da renin wayo. A shekaru irin nawa a ɗora min sana'a, to in yaya?
Abun kunya ne nan ka ɗauki sana'a mai gida. Me za mu ci, mun haihu ne? Tunda ba mu da yaron da zai ɗauki za mu ɗora mishi talla ya tafi. Dole in ɗora maka talla ka ai wanda ka su girme ka ma matan su suna ɗora musu talla don su samu abin da za su rufa ma kansu asiri.
A wannan ai mijinta ce kenan kuma.
Ba haka ake nufi ba. Talla fa sai ka ɗauki talle. Idan kuma ba za ka ɗauki talla ba to ka nemo mana abin da za mu ringa ci. Tunda ba mu haihu ba.
Kin zo da shawara, shawaran ki babban shawara ne, amma bai kamata tsakani har ga Allah da shekaru irin na wannan ɗaukan talla ba. To ke wai in za ki ɗora tallan, kina nufin ki ɗora mun tallan mene ma?
A'a, dama doya ne. Doya ne zan ɗora ma, ba wani abu ba ne. Zan zagaya.
A ba sai ka ce wani bagobiri?
A'a.
Ai Gobirawa su a san su da tallan rogo a kasuwa da doya.
To ai kuma kai ma za ka zama bagobirin dan sai ka ɗauki tallan nan.
To ke yanzu yanda muke fama da ƙauyen nan ki ce za ki ɗora mun talle, to in je wajen wane, wane zai siya?
Mai gida, dama a ƙauye ai ka san ba za a sayi doya ba. Bariki za mu shiga, za ka shiga, ka ɗauka ka tafi bariki. Can a can ake siye. Kuma za ka ga ma waɗanda suka fi ka shekaru suna yin tallan a can.
To. Tashi ki shiga sai na yi shawara.
To Allah ya baka ikon shawara, amma ka shiga daidai a nemo abincin da zan ci don gaskiya.
A abinci ai ya zama wajibi.
To gaskiya ne.
Shiga ciki wai ni in yi talla. Ta, to ya zan yi tunda ba mu yi haihuwan nan ba? Dole ne in bi shawaranta. A ɗauko doyan nan ko ɗauke ne mu rinka jewa muna yi, in an girka in shiga da shi bariki, in na siyar in dawo in haɗo ma jama'a kuɗinsu. Ni zama ma bai ganni ba wallahi tallahi. Bari ma in je mu daidaita da mai doyan ne kawai, sai in ɗan samu in ɗauko in zo da shi ta girka hankali kwance. Ka ina zama bai ganni ba. In Allah bai maka haihuwa ba, ai bayan da ba za ka gani ba.
Wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara.
La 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 la. Kai. Kai.
Mai gida, ka dawo?
Eh, Allah ya yi.
Sannu da dawowa, ni ma na ga tabarman ne ta ɗau.
Ta.
Kowa ya ce maka ta kwana.
Yawwa.
Allah ya sa dai an dace.
Ai an dace.
To alhamdulillah.
Ai ina jewa na je wajen Kannari mai doya. Ya ce ba zai bani bashi ba, na ce Kannari ba ka taba bi na ko sile ba, ya ce ba zai bani bashin doya ba, wajen Alhaji Fasa Bulo na tafi. Ina jiwa Alhaji Fasa Bulo da yake da mutunci tsakanina da shi ya bani bashin doyan nan.
Wallahi tallahi, to Allah dai.
Zazzage ki gani.
To shi kenan mai gida. Ai kaga haka ya fi.
Yawwa.
Shi dama abin da aka ce maka da shawara.
Eh.
Wanda mutum zai ɗau shawara to baya taɓewa. To kaga ai haka za asiri ya rufu. Wallahi.
To kin gani, shi yasa nake son zama Ɗora doya, haɗa su waje ɗaya ki kai jikin tukunya.
Ba a zuwa ɗora doya. Ɗora doya.
Ah, yawwa. Shiga ki dubo ashana. Dubo ashana. Ki fito hakan nan kin ɗauko.
Ka ɗauko mai gida.
To bi a hankali.
Wutar kara ba ta kwana.
Ai tsakanina da Alai Fasa Bulo ko na nawa nake so.
To Allah dai ya bar ku tare, Allah ya raba ku da sharrin maƙiya.
Amin. Ai.
Wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara.
Wutar kara ba ta kwana, kowa ya ce maka ta kwana, shi ma kan bai barci ba. Wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara.
Inda za ta rabu da wuri. Ka san kakana na Legas sana'anta kenan.
Sana'ar ta kenan doya. Na ga kin gada.
Layi Allah, ai ni duk gado ne abu.
Kin san yanzu ana iska, ki rinka kulawa da jelan zanin nan naki fa.
Ai sun sa ma nake nan nadewa ne.
Yawwa. Amma fa kin ga yanzu doyan nan ya isa ta nuna.
A ta isa ta nuna, ai doya ba ta To mai gida, bari in duba ko.
Eh, je ki duba, je ki duba. Dubo ta. Ta isa ta nuna. Yau da wuri wuri zan shiga bariki tallan nan.
Gaskiya.
Ina.
A doya ta nuna ne.
Ta nuna ko?
Doya ta.
Ɗauko ta na. Yawwa.
Wutar kara ba.
Ije ta nan, ije ta nan.
Shiga wannan, shiga da ita ne.
A'a, ba ta nan. Ba ta nan. Ai yanzu za ki shiga ki ɗauko kula ne. Kawai a zuba min ita a kula.
Bismillah. Mai gida, kar in buge ka.
A haba. An dai neman kuɗi ne mu. Kai.
Wayyo Allah na.
Wai yanzu ni ne da tallan doya. Duk rashin haihuwa ya ja mun haka fa.
Wallahi.
Allah, duk rashin haihuwa ne ya ja mun haka, amma inda da haihuwa sai dai in ɗora. Amma ba damuwa. Ban cire rai ba. Ban cire rai da haihuwan nan ba.
Allah ne mai gida.
Kin gama? Kin gama haɗawa?
Duka ma kuwa.
To, yanzu za ki min addu'a zan shiga gari.
To.
Zan je cikin binni ne yanzu nan dai.
Yanzu za ka tafi bariki.
Eh.
Ubangiji Allah ya bada sa'a.
Amin.
Banda bashi.
A ina?
Banda bashi, mai gida.
Waye isa?
Kar ka je barikin nan a cinye doyan nan ba kuɗi. Ka dawo mun ba kuɗi, mai gida.
A to in.
Banda kula irin su dambu. Dan Allah, dan Allah, banda kula irin.
To dan buban da aikin banza ba, me ya sani ba, sai dai ya sa shimfiɗa mun je fira ƙofar gidan shi a ta shiriri ta ba. Yawwa.
Sai ka dawo mai gida.
Na gode.
Allah ya rufa asiri. Allah ya raba ka da sharrin maƙiya.
Amin.
Yawwa, Allah ya sa ka dawo lafiya. Sharrin mutum, sharrin dan Allah ya tsare mai gida.
Amin. Dama an ce addu'an mata akan miji kamar yankan wuka ne.
Allah ya bada sa'a.
Zan shiga bariki.
Ka shiga bariki, mai gida, talle.
To madalla. Madalla.
Ka shiga barikin nan amman talle. Banda kula irin su dambu.
Yawwa, zo mu je yarinya, zo mu je, ai Allah ya kawo ki har garin namu. Kai, salamu alaikum. Kai.
Ah, mai gida.
Eh, sannu. Kai. Ke zauna, zauna.
Sannu, mai gida.
Hannu. Yawwa. Kai, an yi ciniki.
Gaskiya.
An yi ciniki. Ni nake faɗa miki cinikin da aka yi. An shiga bariki da ciniki akwai daɗi.
Ko?
Eh.
To, me ya faru, mai gida?
Eh, lafiya lau, ai an gama, an sayar da doya.
Eh to, ai yanzu ba maganan doya nake maka mai gida. Na ganka da kaman yarinya, daga ina ita kuma wannan?
To wannan yarinya da ki ganta, ni da kaina sai da ne kuka da idona a filin da na ga yarinyar nan.
Za ka ƙara wani.
Na ije doya, na baje doya, jama'a sun rufe ni suna siye. Sai na ga wannan yarinya da ₦5 ta zo ta ce min, "Bawan Allah, ka taimaka min da doya."
Ita wannan.
Ita wannan yarinya, na ce wani irin taimaka miki, ke a ina kike? Sai ta ce min daga daujinmu. Na ce ina ne daujinku? Ta ce min daujinmu. Ita kenan magana, in na ce daga ina ke, ta ce min daujinmu.
Mai gida.
Na.
Ni ba za ka raina min hankali ba. Na ɗora maka talla ka tafi bariki. Yanzu ka dawo min da yarinya, ka mai da ni bariki a cikin gida. Ka ce min ka tafi tallan doya, in ganka da yarinya ka dawo, ba zai yiwu ba. Sai ka gaya min daga gidan uban da ka samo yarinyar nan ka zo min da ita. Yawwa, saboda haka ba zai taɓa sabuwa ba. Wannan aini ka mai da talle, daga talle mu samu mu rufa mu kan asiri, shine za ka tozarta duk wannan yarinyan. Dama abin da yake kai ku barikin kenan.
Ai ni ban taɓa sanin mace da gaggawa rashin hankali ba sai yau. Ke ba ki ga halin da yarinya take?
Ba abin da ya dame ni da halinta, ba abin da ya dame ni, sai ka gaya min daga inda ka ɗauko ta.
Kina nufin ki ce ni ma ɗan su ne, ɗan kundume ne?
To na sani ga alama daga sama ta faɗo.
Wai ya za a yin ce miki yarinya tana wani hali?
Wai mai gida, daga sama ta faɗo ne yarinya? Yarinyan ita kaɗai ne Allah ya halitta a dajin da take? Ni ne za a gaya mata ta dace ka sai mun ka ɗauki tallan ka tafi, yanzu kuma ka dawo min da yarinya da doya. Ni ka maida doya ka banna a ƙauye ka tafi bariki. Sannan kuma ka dawo min da yarinya, lalle lalle mai gida.
To ina To ya haƙuri.
Wallahi ba zai taɓa sakuwa ba. Yawwa.
Ya haƙuri.
Wallahi ba zai yi.
Ki dakace ni.
Wallahi sai ka gaya min inda ka samu yarinyar nan.
Ke a nufin ki yanzu shekaran mu nawa da ke? In ma ina yin ne, in ma na ije wata macen ne a waje ina yin ne, ke me yasa ke ban haihu da ke ba, na je na haihu da wancan?
Wannan rabo ne.
To tun da kin san rabo, ki dangana.
Ok, shi ne ya kare a nan?
Sai ki dangana.
Dama abin da kai ka barikin kenan, ba zan dangana ba. Ke, ina ne gidanku? Daga ina kike?
Ki faɗa, ki ce dajin mu yanda kika faɗa mun. Ki ce daga dajin mu.
Mai gida? Ba ruwanka, ba kai nake tambaya ba.